Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, kowa ya taso Isa wai yaya relationship ɗinsa tsakanin shi da Sadiya. Kowa ba shi da aiki sai wannan. To, as from today, she is my lovely wife. Thank you.
Wai yanzu lalacewan ya kai da cewa idan namiji ya gan mace kyakkyawa yana santa, yana so ya cima burinsa, sai ya zo yana ɓata uwar gidansa a gabanta? Is very bad. Wallahi tallahi akwai wanda nake tare da shi. Irin matan shi ta yi yaji haka, ina ba shi haƙuri ya je ya komar da ita, ya dinga zaginta, wallahi mummuna ce, kazama ce, gindinta babu daɗi, bata iya kwanciyar aure ba, abin da zai yi da ita. Uwar 'ya'yansa fa, matansa na sunna, yana zaginta a gaban wanda ma bai aure ta ba. Maza, wannan wani irin munafurci ne. Guess what, at the end of the day ya je yana kuskus, yana munafurci, yana bata haƙuri. Duk mutum mai fuska biyu bana tare da shi, kuma alhamdulillah na rabu da shi. Ga mai hankali zai gane wa nake nufi. Bana son munafiki, bana tarayya da munafiki, bana tarayya da makaryaci. Allah ya shiryar da maza da mu duka. Amin ya Allah.
Wallahi Allah, yanzu ina daidai kasuwar Dawanau.
Me damuwa na da Dawanau da kake? Me damuwa na da Dawanau da kake?
Tafiya ma nake.
Me sha ruwana da tafiyanka?
Dan Allah ki gaya mun.
Ai kai ba wai na ce maka kai mutumin banza ba ne, kai mutumin kirki ne, amma kuma Ba zan gaya maka ba.
Gaya mun inda kike.
Allah ya sawwake. Dan alfarman iyayena, yau ne ka san da iyayena, ni da ka gama cin fuska na ka ce mun ban san darajansu ba. Ba a haɗa Allah da manzansa. In za ka roke ni saboda Allah ka roke ni, in za ka roke ni saboda manzansa ka roke ni.
To, dan girman Allah, dan ɗaukakar da farin jinin da Allah ya miki da rufin asirin da ya
Ban da farin jini, ban da rufin asiri, cin da matsiyaci irin ka kana neman ka tona min asiri, ban da rufin asiri.
Ina neman alfarmaki, ki gaya mun.
Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, mai magana Isa ya Isa. Masoyana maza da mata, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ina mai ƙara baku haƙuri a kasancewa yanayin da na tsinci kaina kwanakin baya. Ina yin wasu abubuwa na rashin tarbiyya, ina yin wasu abubuwa wanda ya saɓa wa addininmu a bisa dalilin rashin samun kaina a da na yi a yanayin da ban taɓa tsinta ba. So jama'a, na yi waɗannan abubuwan ne a bisa kaucewar hankali, kuma kowa zai iya tsintar kansa a na yanayin da na tsinci kaina. Amma alhamdulillah ala kulli halin, kullum addu'ar iyaye tana bin mu da 'yan uwa da abokan arziki. Ina mai baku haƙuri waɗanda na baƙantawa na ƙi ɗaukan shawararsu. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Zalunci ina zai kai mu? Eh, na gan kayi bidiyo, kayi tagging 'yan fim, kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye, Isa A Isa? Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa, ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da 'ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni na yi abin da na saba ma addini na, which I have never expected wai haka zai faru da ni, Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne a zalimi. Idan baka tuba ba, ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what you have never expect. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready.